Yau ma ga ka duro kamar yadda aka saba a wancan lokacin mun yi an buga a Kano, mun haɗa Abuja, yanzu ma gashi ta ƙara haɗawa. Da wa za ka buga dambe a wannan lokacin?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, mutanen Minna da mutanen Najeriya ma gabaki ɗaya, ina kowa fatan alkhairi ta zato. Ni dai ba ɓoyayye ba ne ba, sunana Ramadan Garba Ramadan, kowa ya sani.
A duniyar dambe.
A duniyar dambe.
Bajamushe.
Bajamushe.
Yara watan ɗan banza.
Yaran watan ɗan banza, faɗa ko dan mu ko a kwana bayan kanta. To yau dai gashi Allah ya shigo da mu garin Minna. Kuma wasan nan da ta haɗa ni da ɗan uwana ta haɗa ni Salaka babu ɗan Najeriya.
Eh, na da sai za a kici.
A to ko ni ko shi ai kowa ya samu.
Ka fice ɗan uwa.
A to ni an tashi a yi mutunta.
Kamar yadda aka saba da Bahagon Zai, aka ka ce da Bahagon Zai wancan ma lokacin abokantaka ne, amma in aka bibi dambe ta harga ta haɗa. Ya kake ji, ya kake ganin magoya bayan arewa za su kalli irin wannan damben da cewa yanzu fa duka jaruman su ne ko masoyan su ne suka zo ta haɗa? Don na san ba ɗan arewa da zai so ya ga Ramadan a ƙasa. Ba ko ɗan arewa da zai so ya ga wato Salaka Bahagon ɗan Najeriya a ƙasa.
Sani to ai yanayin wasan nan ce da muke yi.
Ake bugawa.
Ake yin haɗa. Amma da yanayin wannan wasan da ba za a taɓa dinga haɗa gida da gida ana nan ba. Ko yanayin mun shigo yanayin wannan wasa na Dambe Warriors kuma yasa take haɗa irin wannan wasa.
Kuma a haka ma ka san kuma ba ganin laifi, kana ganin cewa wani cigaba ne aka samu.
Gaskiya ci gaba ne tunda gashi a wata za ka ɗan samu manya-manyan kuɗi. Duk wata za a biya ka albashi, in kai wasa za a baka salari. Kaga ai alhamdulillah, da ba ma ciki da ai sai dai duk sati Lahadi mu je nan mu buga mu samu, mu je nan mu buga mu samu.
Ana ganin tunda ka fara kamar wasan Ramadan ya ragu, ya magana gaskiya wannan magana ƴan kallo suna ganin kamar fa Ramadan yanzu kashe kasa sun yawa, kayi kuɗi ne kai ma da ake ganin kayi kuɗi ne ka fara ka sanyi, ko kuma a'a sai dai in ba a bibiya ne.
A ina ba dai a bibiya ba. Wasu satin nan da a ce za a bibiya za a ga ɓarnar da na To kawai.
Na. Ka yi ɓanna da dama da kai magana ɓanna don muka fita daga wannan fage. Ka yi ɓanna da dama wadda akwai wadda kai dama kana ana takawa ka san abinci ne. Akwai wadda kuma sa'a kana ganin cewa sai daga baya sa'a ta zo. Wani wasa ne wanda baka tunanin cewa za a yi nasara ba kuma nasara ta zo?
A dambe na da garkuwar Cindo.
Na.
Ban taɓa kawo dambe da garkuwar Cindo ba.
Na. Kenan ba tsara aka yi ba lokacin kawai da manyan kenan.
A yanzu a gurin ma da ba ɗan wahala irin garkuwar Cindo. Ka san ita dambe ko yau da gobe ce. Yau da gobe ta halinta ne, amma garkuwar Cindo ɗan akuya ne.
Shi ma abin da ke cewa
Ni a yanzu in banda dambe ta sake shi da yan cikin gurin ma ba mai hannun garkuwar Cindo.
Na.
To amma da yake lokaci ya riga ya canza a taɓin ina karawa a lokacin ina nuna zan yi, ina nuna bazan yi ba, har ta kai ta kawo ma na nuna na dage za a yi. Kuma ƙarshe Allah Ubangiji zai bani nasara.
Me ne ya sa garkuwar Cindo ya zama cewa kamar kake ganin shi a matsayin kamar gagarar ɗan dambe, kamar kuma me wasu irin abubuwa ne ya bambanta da 'yan dambe da ake?
Gaskiya garkuwar Cindo ya yi wa arewa abin da ba kowane ɗan dambe ya musu a gurin ma.
Ɓanna?
Ɓannar da ya mana, eh wallahi.
Ta.
Kuma shi ma har yanzu kai ya ga na mai kisa ɗaya ya gudu yana ta kewaye kewaye ka ƙara dambe da shi ba.
Ba gama ba kenan.
Sai dai in ba haɗa ba. Ai abin da ya mana shi wannan bai zama lallai a ce ma.
Ko a raba ba.
Wallahi a rama.
Kamar wani irin ɓanna ce wadda ba ka manta da ita, wadda na san abin da kake nuna fa tun kan ƙarfin ka ya kawo kana ganin ɓanna ran kana dannewa bayan da za ka yi.
Duk inda ake neman ɗan wahala garkuwar Cindo ya kai ɗan wahala. Amma ba sani an gaya ma.
Na.
Wallahi yanzu yan ce in ban da dambe ta yau da gobe ta ranta a gurin malam garkuwar Cindo ya mana ɓarna sosai. Ya mana ɓarna, ya mana ɓarna, ya mana ɓarna. Amma a kwana a tashi wannan.
Wani kisa ne wanda baka manta wanda yake har yanzu kana ganin ko yanka shi aka baka manta ba, baka rama ba?
Kisar da wai kisar da aka mun.
A kisan da ya muku din wanda ai yanzu kana kawo gaba ɗaya cewa abu ɓannan da yawa arewa. Wannan ɓanna ce wanda ya wani kana ganin ko yan taka shi ko kai yanka shi da ba kuma da abin da ya muku ba.
Kisar da ya mai gida na
Ita kaɗai.
Wallahi. Ga shi wanda ya su bago 'yan sanda su waye. Ga ai 'yan nan da dama su ɗan Aliyu su waye.
Ya cinye su.
Sun Mustapha ɗan shago ba ma kamar Mustapha. Ba ma kamar Mustapha ɗan shago. Duk dan bugar kucin da sai ya yi su. Amma ita dan muka san ita lokacin shi. Ya ci lokacin shi ba zai zo ya nuna. Mu ma Allah ne ya ara mana a cikin lokacin shi. Kuma ko yau mu ƙara haɗa gari da shi za mu dambe da shi.
In dai yadda.
A to.
Ana ganin cewa kai ma fa akwai irin wanda aka yi ma wanda kake ganin cewa ta shiga ranka kuma har yanzu ko ka rama ko kuma rama kana ga wanda wacce kisa ce wannan.
Wani kisar da aka mun ani mutum ɗaya ne wanda ban taɓa mantawa Mutum biyu ne wanda har gobe ba zan manta da wannan kisa da suka yi ba, da Bahagon Mai Takwasara da kuma lokacin da ina yaro akwai wani yaro ana ce mai Dogon Ana ne.
Eh, wanda
Shi da ya shanya ni mata ne ya ne dan ba a lokacin.
Yana ina yanzu?
To yanzu a sai na wata duniya ban ma sani ba yana nan ko ya daina dan ba ko bai daina dan ba.
Ya sha da kai kenan.
Sai dai in ce ya sha da ni. Amma kuma wanda yana gane shi.
Zaka
Sai dai in ban gan shi ba.
Kuma sai dai bata haɗa ba. Tunda ba za ta ba zare ba.
Sai dai ma in ban gan shi ba.
In ta aka gaishe za ka yi tunda dai ba. Ana dan ba zare ne.
A to. Ai ni alfadari ne mai ƙashin kuɗi ka sani.
To ina ganin Ramadan me zaka ce yan kallon masoya?
To ba wannan can sai dai musu fata da kai ya kyawun zato. Yau dai ga mun shigo garin Minna. Kuma za a yi wasa lafiya, za mu tashi lafiya. Ina kuma fata da kai ya kyawun zato. Salam.